Gawurtaccen ɗan bindigan nan ya sheka lahira bayan sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe shi a wani gumurzu da aka yi. Sojin Najeriya sun shaidawa manema labarai kan cewa mun kashe Halilu Sabulu, sannan kuma saura Bello Turji da sauran 'yan ta'adda, in ji Janar Musa. Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya ce kwanakin 'yan bindiga da Bello Turji da sauran manyan 'yan bindiga da suka addabi ƙasar nan sun kusa karewa a daidai lokacin da sojoji suka ci gaba da aiki a jihar Zamfara da sauran jihohin arewa maso yamma. Ya ce kashe Kacalla Halilu Sabulu, wanda ƙasar gumin ɗan bindiga ne, yana cikin nasarorin da sojoji suka samu. Janar Christopher Musa ya kara da cewa wani aikin soji na musamman mai suna Fansar Yamma a arewa maso yamma da za a kaddamar ne zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Ya ce za a fara tura wasu jiragen yaƙi zuwa jihar domin ci gaba da aikin sojin, kamar yadda babban hafsan ya bayyana a ziyararsa ga gwamnan Zamfara da Dauda Lawal. Wannan da yana ɗaya daga cikin nasarar da sojojin Najeriya suka samu, sai dai al'amarin kashe shi wannan ƙasar gumin ɗan bindigan ya zo da al'amura masu mamaki. A inda dai shi Christopher Musa ya yi wani tattaunawa da manema labarai, a inda ya bayyana shirin da suka yi da kuma dalilin kuma dawowansu. Daga ƙarshe dai ya nuna cewa nasarar da ake tsammani sun fara samu. So amma akwai tattaunawa da hange-hange da mutane suke tun bayan bayyanan bidiyon shi Halilu Kacalla. Amma dai kafin nan za mu so mu baiwa mutane dama don su saurari hirar da aka yi da shugaban sojojin Najeriya kafin a kai ga kashe shi wannan ƙasar gumin ɗan bindiga wanda ake ganin cewa ubangida ne ga Bello Turji. So amma bari mu fara sauraron wannan hirar ta shugaban sojojin Najeriya dangane da al'amarin yaƙi da 'yan ta'addan daji a bisa ta'addancinsu da suka ɗauki lokaci suna yi a arewacin Najeriya.
Rashin tsaro, abubuwa sun karu, 'yan ta'adda da 'yan bandits duk suna so su kara ɗaukan mutane. To abin da ba mu so a cikin kenan. So mun je mun duba, shi yasa muka dawo yau tun da safe. Kaga dukan muna nan tun da safe, muka zauna muka tattauna yadda ya to yanzu mun duba operation ɗin mu, duk za mu haɗa kai tare kuma mu samu operation ɗaya yanzu, kuma muna kiran operation Operation Fansan Yamma. Wannan ne za mu haɗa dukan mu yi aiki mu tabbatar cewa an samu lafiya.
To a baya bayan nan Turji ya sanya wa al'ummar garin Moriki da ke jihar Zamfara tara sakamakon wani daga cikin kwamandojin ku da aka ce sun yi wani sumame kuma har aka kashe masa shanu, ya sa wannan tara. Kamar me rundunar soja take akan wannan batu?
Ka san shi mahaukaci, to kuma mahaukaci dole in za ka yi aiki, in za ka same shi, dole za ka same shi hauka. Shi yasa muka gyara wannan abu, kuma mun tabbatar cewa za mu koma da aiki in Allah ya so, ba da dadewa ba za mu samu nasara.
General, kwanakin nan na interview da wani shugaban karamar hukuma na Gada a Sokoto, ya ce akwai 'yan bindigan da suka zo daga Mali suke damun mutanensu a Sokoto. Kuna da wannan labarin? Idan kuna da labarin da kuke a kai?
Eh, mun ji. Kasan shi yasa wannan dalilin da yasa kuma na sake zuwa Niger kenan, don mun tabbatar mun za su shigo, suna shigowa daga ta gefen can ne. To shi yasa muka yi aiki tare da su, kuma mun ji daɗin yadda suka karɓe mu. Mun tabbatar za mu yi aiki tare don dukkan mu yan uwa ne, ba mu son a samu wani tsakanin mu. To kuma su ma sun gane cewa ba muna da wani miyagun abu a zuciya a kansu ba ne. To yanzu za mu dinga aiki tare. Duk waɗanda ake cewa suke shigowa, za mu ɗauki mataki. To yanzu yadda muka yarda da su, duk wanda ya shigo wurin mu za su iya shigowa, mu kuma za mu shigo wurin su, muna bin su aiki kuma za a ci gaba.
Akwai maganin da ake cewar idan sojan Najeriya sun ga dama, wannan aika-aika na 'yan ta'adda a cikin lokaci kaɗan za a kammala shi, idan kun ga dama kenan. Dan ka daɗe wannan maganan ya kake jin? Sannan kuma abu na biyu shine akwai magana da ake cewar sojoji a arewa maso gabas suna yin ritaya da yawansu saboda ba su gamsu da yadda ko shugabannin da kuma gwamnati suke tafiya da al'amura. Ne gaskiya magana?
Aikin soja ba tilas ba ne. Su da kansu mutum ya tashi ya ce ya yarda zai shiga soja. Kuma ka shiga soja suka can ɗinka, akwai shekarun da soja za ta yarda eh wa in ka kai, in ka ce ka isa kana so ka tafi, abu laifi. Amma kuma yawancin su wanda suka ji ciwo ne ya kamata su je su huta. Waɗansu kuma sun riga sun cika shekarun da ya kamata su yi aiki, suna so su tafi. Ba za mu tilasta kowa ya tsaya aikin soja ba. So wannan mutane ina so mutane su gane ba wai sun ji tsoro ba ne, ba wani abu ne. Yawancin su ba su da lafiya ne, sun ji ciwo, waɗansu kuma sun kai lokacin da ya kamata su tafi, shi yasa suke tafiya a cikin aiki.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen ba da sahihin maganin cutar HIV.
Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Wasu na ganin cewa kashe Halilu Kacalla da aka yi akwai wani makirci ko kuma wata shiryayyen al'amari wanda yake da rikitarwa. Daga cikin al'amarin da wasu ke zato shine bayan bayyanan wani bidiyo wanda za mu saka muku na shi Kacallan, a inda yake kira zuwa ga 'yan uwansa 'yan bindiga, wanda yake nuna alaman ya fara sassautowa daga zazzafan ra'ayinsu na kashe mutane ba ji ba gani, da wanda yake da laifi da kuma wanda ma bayi da laifi, a inda ya kira zuwa ga sauran 'yan bindiga irin su Dogo Gide da irin su Alero da sauran ire-irensu kan cewa su dawo zuwa ga al'amarin da zai gyara ƙasar nan. A inda ya bayyana cewa ya zamanto duk ta'addancin da za su yi ya zama za su yi shi ne akan wanda ya taɓa su. Amma duk mutumin da bai shigo sha'aninsu ba, ba ruwansu da shi, sannan al'amarin nasu zai ci gaba da kasance akan sojoji da 'yan sa kai. Wannan bidiyon bayyanansa ke da wahala ne a yau safiya yau Juma'a aka bayyana kashe shi wannan ɗan bindiga. Sai dai al'amarin da ake zato shine ana zaton cewa alamu na nuna ɗan bindigan sun fara samun saɓani ne da masu ɗaukan nauyinsu, a inda suke so su karkato da al'amarinsu zuwa ga wani al'amarin na wanda ya saba wa wanda suke a baya, wanda ake ganin cewa masu ɗaukan nauyin nasu ne suka samu saɓani sannan daga baya suka nemi kashe shi. Wasu kuma suna ganin cewa tuba ne kawai yake so idan Allah. Al'amarin haka ga cewa an kai ga samun nasara a kansa ba tare da an yi wata wata ba kuma aka kashe shi. Wasu suna ganin fa kisan nan fa akwai lauje cikin naɗi, sai dai a bal al'amarin zuwa ga Ubangiji. Amma dai bari mu bayyana muku bidiyon da ya yi wannan saƙon zuwa ga sauran 'yan uwansa 'yan bindiga. In ya so sai mu sake biyowa da wasu jawabai, sannan sai a yi alƙalanci mu tabbatar da menene manufar kashe Kacalla a daidai wannan lokaci. Duk da kasantuwar cewa ba shine ɗan bindigan kaɗai da ya addabi arewacin Najeriya ba. Bari mu ba ku dama domin ku saurari wannan bidiyon nasa, domin ku ji saƙon da ya aika wa sauran 'yan uwansa 'yan bindiga, wanda ake ganin cewa me yasa tuntuni ba a kashe shi ba sai a yanzu lokacin da bayan ya saki wannan saƙon. Wasu kuma suna ganin cewa alama ne da ya ji cewa ana neman ganin bayansa sai ya nemi ya tuba domin a janye al'amarin da ake yi na neman sa dan a kashe shi. Alamu na nuna cewa tuban wuya ya yi, ba wai tuba ne saboda Allah ba. Amma kuma dai menene, bari mu ba ku dama ku saurari wannan jawabi nasa, sannan biyo da ƙarin jawabi.
Faɗa.
Biyar ko huɗu. Alhaji Ado, Turji, Black wa Alhaji Shingi.
To duk ina kira gare ku mu tsaya mu bi ɗan ƴan uwan mu ƴancin kansu. Gaskiya don Allah, don Annabi, don hanyar hillanci, don nonon da mun ka sha na hillanci. Yau ko Bahaushe ya taho wajen mu ya sha nonon hillanci, in mun ka roƙe zai bi hillancin. Don hanyar hillanci. Ni ba na ce a bar sata ba har abada. Ni ba na ce a bar sata ba har abada. To kowa mu tsaya tsayin daka, mu tsaya tsayin daka, mu bar kashe ƴan uwanmu da kanmu, a bar Fulani, a bar wa Fulani sata. Don Allah, ni shine roƙona. Zamfara a bawa Bahillace sata, nan nake ƙasata. Sokoto a bawa Bahillace sata. Katsina a bawa Bahillace sata. Neja a bawa Bahillace sata. Kaduna a bawa Bahillace sata. Kebbi a bawa Bahillace sata. Don hanyar hillanci.
Don hanyar hillanci. Mu tsaya tsayin daka mu koyi aikin da wata ƙasa kai. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda ba a Fulani sata, nan ɗaya ne. To duk wanda ya don Allah don hanyar hillanci, na roƙe ku, na koma na roƙe ku. Ku tsaya don Allah mu saita ƙasarmu, tsakaninmu da hukuma faɗan mu ya tsaya tsakaninmu da 'yan sa-kai. In 'yan sa-kai ne mana mu gane su ne mana. Amma a tsaya a wa hanyar hillanci, a wa hanyar hillanci. Ni Kacalla Halilu Sububu na roƙa, na roƙa. Na saki wannan faifan bidiyo yau ranar Talata. Yau ranar Talata ni sake shi. Don Allah, don hanyar hillanci, don anya, don hanyar hillanci, a roƙa, a roƙa, a ba hillani, a ba wa hillani sata, don Allah. Da gari wanda an ka san ya bi mu ya bi Allah, a raga mai. Da gari wanda an ka san ya bi Allah ya bi mu, mu raga mai. Kun gane? Mu tsaya mu saita abun ga don Allah, don Annabi. Ni yanzu waɗanga da ka ji na faɗi su nika sauraren bayanan. Bayani ta waje na ta awa bayan lati sata ni na riga na yi. Waɗanga da kun ka ji na kira sunansu su nika saurare. Alhaji Ado, Alhaji Nashama, Alhaji Shingi, Dogo Gide, Gwaska, Bulas, ku nika saurare. Arewacin Najeriya. Ina sauraren ku, ina sauraren ku. Ku yi faɗakarwa da na yi, ku turo ta group ɗinmu na hillanci, a yi wannan zama na raga ma dangi, Fulaku, don Allah, don Annabi. Ya ku ‘yan uwanmu na faɗin Najeriya, Afirka gaba ɗaya, ku saurari wannan bidiyo namu. In akwai ‘yan gane kuskure gare shi, don Allah ku yahe mu. Ni dai kun ji roƙona a raga ma hillanci. Mu tabbata aikin mu ga inda zai koma, don Allah, don Annabi, mu san matsayin da muke don hanyar hillanci. Kun ga abubuwan ga da kuka gani, duk in muka ta ƙarewa mayan ga mun ka bar yaran gaba wani tsari, ba mu san iyaka wanda abun ga zai zama ba. Don ka san in kai ayyau ba kai gobe ba, ko ba gaskiya ba. To don shi ne saki wannan faifan bidiyo, ba wai zan kama labarai, ni dai kun ji roƙona. Don Allah, don Annabi, ko da ba a yi sulhun gaba na gwamnati ta take kiran mu, to mu raga ma hillanci da kuma waɗanda na biyu mu a zanna lahiya. Kun gane, ƴan uwana Fulani, ku nika roƙo. Duk inga bahillaci yake na Najeriya, na roƙe shi, na koma na roƙe shi, don Allah a raga ma hillanci. Kuma sunana bahillacin da bai sani ba faɗin Najeriya gaba ɗaya, ni ne Kacalla Halilu Sububu wanda kun ji ana faɗi. Ni ne, insha Allah. Mai gidan su Turji. Ni ne, gani. Ku na roƙi hillanci, na roƙi hillanci. Duk inga bahillaci yake saurare ni. Na roƙi hillanci a raga ma bahillaci. Mu tsaya tsayin daka, aikin ga iri ne za a yi shi. Malaman duk duniya ga ku kuma duk addu'ar da za ku yi, ku yi ta Allah kawo mana sulhu. Duk wani malami da kawo mimbari aimi, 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 ya roƙi Allah kawo sauƙin abun ga ya yi da ya ce, ai kaza, ai kaza. Don gwamnati da tana kai ƙarshen abun da yanzu ta kai. Ko sojan duniya an ka ɗauko, Allah sa kuma ya zo Rasha da Ukraine nan, America kuma ya zo ta nan, Afghanistan kuma ya zo ta nan, ba a kai ƙarshen wannan abu. Don duk kashe man sai na kashe mai in dai Bahaushe ne. To mu Fulani mun roƙi wannan abu. A wa hillanci, a wa hillanci, a wa tare. Faɗin Najeriya gaba ɗaya, ban yi jam'i ba, gaba ɗaya a raga ma hillanci. Mu maya mayan ganin arewa, in yara muka ɗauki haka za a ji sauƙi. In ba mu ɗauki haka ba, ba a jin sauƙi. Duk wanda yaro ne ya gane mai bakin uwa ne wanda ka tsayawa ya gama shi da wanda daɗe. Don Allah, don Annabi, ni Kacalla Halilu na ba da sanarwa, ka anshi kayanka ka aje. In ko baka sallame ba ka ce mai gida ya hukuncin bindiga ya kama shi. Shin ka anshi bindiga ka aje? Da a bari yayi wanda a bashi wata bindiga, ko da yanzu sai yaro yayi laifi, sai a kore wanda sai yayi wanda a bashi bindiga. Ba shi kenan ba. Shi ne ka kawo wannan matsalolin. To don Allah mu babbiya masu bakin uwayen ga suna haɗa mu wa kaju na mu muna faɗa. Ni shine roƙona. Wai la'akari mu nan ne a jihar Zamfara, Katsina, bala'in da aka haɗa mana saboda tunkiya. Abin da bai kai kawo ba. Mun rasa ƴan uwanmu da yawa cikin huɗu ɗin gaba wanda ba sai na bayyana ba, kowa ya sani mu dai. To ni dai ina roƙon fillanci, abin da Allah zai kawo shi ba mai hana, to abin da ya faru ya wuce.
Da farko dai ya kamata dai mu san wane ne Halilu Sabulu wanda ake kira da Kacalla, kasurgumin ɗan bindigan nan da sojoji suka kashe. Bayanai da BBC ta samu dangane da majiyoyinta a jihar Zamfara sun tabbatar da kisan Halilu Bozo wanda aka fi sani da Halilu Sabulu, wanda shine kasurgumin ɗan bindigan da jami'an tsaron Najeriya ke neman ruwa a jallo.
Sojojin dai sun samu nasarar kisan ɗan bindigan ne bayan ɗauki ba daɗin da suka yi tsakaninsu. Hakan ya faru ne a tsakanin kwanan Dogon Ƙarfe zuwa Mayanki a ƙananan hukumomin Moriki da Anka. Wannan al'amari dai ya ɗaure wa mutane kai, duk da kasantuwan mutane sun yi ta murna game da kisansa da aka yi. Sai dai al'amarin da ya kamata mu sani shine jami'an tsaro ne suka samu bayanan sirri da ke nuna cewa kasugumin ɗan bindigan Kacalla Halilu Sabulu zai wuce da tawagarsa. An ce kuma ɗan bindigan yana tafiya ne da rakiyar 'yan bindiga fiye da 60, inda tun magariba yammacin Alhamis har zuwa Asabar yau Juma'a. A nan ne kuma aka yi wannan ba ta kashe, kuma sojojin Najeriya suka samu damar kashe shi tare da manyan kwamandojinsa bayan samun nasarar karɓe babura fiye da 20 da alburusai da sauran nau'ukan makamai, in ji Fura Girke. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da hakan ne a shafinta na X, inda babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa yake shaidawa gwamnatin jihar Zamfara Dauda Dare cewa kwanan nan dai Bello Turji da sauran 'yan ta'addan ya kwanan sun ya kusa karewa, kuma a kwanan nan za mu yi nasarar kawar da su. Ya kuma karawa da cewa ya kamata kisan Halilu Sabulu ya zama izina gare su, kowannensu ya dawo ya tuba. Wani bincike da jaridar PR Najeriya ta yi yana nuna cewa Halilu Sabulu ne ya kitsa kisan mai sarrafa jirgin nan na marasa matuƙi na hukumar farin kaya ta DSS kimanin watanni 2 da suka gabata. Ɗan jaridan Manir Furagirke, wanda ke bibiyar al'amuran 'yan bindiga a yankin jihohin Zamfara da Sokoto, ya faɗi abubuwa guda shida akan shi wannan ɗan bindigan da aka kashe. Ya ce na farko dai Halilu Buzu ko kuma Halilu Sabulu ko kuma Kacalla Halilu Tubali shine dai madugu ko shugaban 'yan fashin daji da ke arewa maso yamma baki ɗaya da ke kitsa satar mutane. Ya ce Halilu ya shahara wurin fataucin makamai, ya yi kuma ƙaurin suna wajen haƙar ma'adanai kamar gwal da safararsu zuwa ƙasashen waje. Ya ce a kwanakin baya sojojin Najeriya sun ayyana shi a ɗan ta'adda da suke nema ruwa a jallo. Jami'an tsaro kuma sun ce Halilu Sabulu ko Buzu ɗan jamhuriyar Nijar ne, ba ma ɗan Najeriya ba. Me kisan Kacalla ke nufi? Ɗan jaridan Munir Furagirke ya shaidawa BBC cewa wannan babbar nasara ce ba wai ga jami'an tsaro ba, har ga kowa da kowa. Ya ce misali yanzu girbi za a fara, amma barayi mafi yawancin yaran Halilu sun hana jama'a. Kaga kenan yanzu dole ko dai a su bar jama'a su je gona ko kuma su bar yankin baki ɗaya. Ya kuma ƙara da cewa ce muna ganin kisan Halilu tamkar an yi jana'izar ta'addanci ne a arewa maso yammacin Najeriya, domin shi ne madugunsu gaba ɗaya, in ji ɗan jaridan. Wannan al'amari ya matuƙar faranta wa mutane rai. Muna fatan nasara da zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya baki ɗaya, kuma Allah ka taimaki sojojin Najeriya baki ɗaya, kuma ka wanzar da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya.